Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum Birninsa, wallafar Sumayya Abdulkadir. Bayan karatu mai suna karatu a kan Quantity Surveyor da ya yi daga Jami'ar Ahmadu Bello, a halin yanzu ma'aikaci ne na Julius Berger, reshen jihar Lagos. Ɗan kimanin shekaru 32 a duniya, Abdulhakim ya tashi tare da Abdallah, ɗan yayan mahaifinsa, duk wata dabdalar ƙuruciya tare suka yi ta a cikin gida ɗaki ɗaya. Ta yadda idan baka san tarihin gidansu ba, da wuya kasancewa Abdallah ba yayansa ba ne da suke ciki ɗaya, domin kamar su ɗaya, sai dai kowa halinsa daban. Abdullah mai faran-faran ne da jama'a sosai, gasan mata da sarraha, inda suka sha bamban da Abdulhakim kenan. Abdullah zai baiwa Abdulhakim shekaru 2, shi ko ma'aikacin DSTV ne a Kaduna. Don haka duk ƙarshen wata suna tare a gida Abuja. Saukar Abdulhakim kenan daga jirgi, ya haɗa layi ya kira Abdullah ya sanar da shi isowarsa ya zo ya ɗauke shi. Cikin abin da bai haura mintuna 60 ba, Abdullah ya iso airport ɗin Abuja. Suka haɗe a reception, ya karɓi jakar hannunsa bayan sun yi wa juna murmushi. Suka doshi inda Abdullah ya yi parking. Sai dai a cikin ransa yana matuƙar tausaya wa ɗan uwan nasa halin da ya samu kansa a ciki. Gaba ɗaya ya rame, ya rasa kuzari, kamar ba Abdulhakim ma abocin haba-haba da jama'a ba, fara'a da kuma son zuciya. Ya tabbata abin da Daddy ya yi bai kyauta masa ba. Dan shi ɗin shaida ne akan san da yake yi wa Farida. Yi wa Abdulhakim auren huce haushi ba dabara ba ce da za ta gusar masa da azabar zuciya da soyayyar da yake ciki. Suna tafe babu mai cewa komai, don Abdullah ya kame bakinsa, bai gaya masa auren da Daddy ya yi masa ba tare da saninsa ba. Shi kuma dama ya daɗe da zama silent tun lokacin da ya rasa abin da yake so a rayuwarsa. Suna isowa gida, Daddy ma na sanyo hancin motarsa cikin gate ɗin gidan. Don haka duk suka dakata har ya ƙaraso. Abdullah ya buɗe masa owner side tare da karɓar briefcase ɗinsa. Ya dafa kansa ya ce, "Har kun iso?" Abdullah ya ce, "Shi ne dai yanzu ya iso, amma ni tun 10 na safe ina cikin Abuja." Abdulhakim ya ƙaraso shi ma yana kwasar gaisuwa. Suka ranka ya falonsa dukkaninsu. Hajiya Laila ta shigo ta sha kwalliya cikin shadda da zinare, sai walwali take yi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tsantsar farin cikin da take ciki. Kafin ɗan lokaci ta cika dining da abinci. Har da ita aka hau teburin, tana kallon Abdulhakim wanda ke ta zuba ruwa a kofi yana ɗaɗɗaka, amma ko loma ɗaya bai yi ba. Nan ta cika plate da abinci ta tura masa, ta ce, "Maza ka cinye ka bani kwanan kaji." Girgiza kai ya ce, "Am okay Hajiya, ban jima da cin abinci a cikin jirgi ba." Bata ja da nisa ba sai ta ƙyale shi, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ta damu da yanayin da yaron ke ciki. Sai da suka kammala, Daddy ya dube shi da murmushi ya ce, "Sai kuka ji kira na babu zato ko?" Abdullah ya ce, "Ko baka yi kiran ba Daddy, dama za mu zo ne." Ya ce, "In ce ko ka yi masa bayanin abin alkhairin da na yi masa?" Abdullah ya girgiza kai ya ce, "A'a, ni ma zuwa na kenan Hajiya take gaya min." Ya daga fararen idanuwansa yana kallon su da alamar tambaya akan kyakkyawar fuskarsa. Abdullah ya juyar da kai, don haka ya mai da kallonsa ga Daddy. Daddyn ne ya yi murmushi ya ce, "Abdulhakim." Ya amsa da na'am, ya sake cewa "Abdulhakim", nan ma ya ƙara cewa "Na'am Daddy." Ya ce, "Ka bani hankalinka, magana ce za mu yi ba ta wasa ba." Ya ce, "Ina jin ka Daddy." Ya ce, "Yauwa, na tura a nema maka aure kamar yadda kake so. Iyayen yarinyar sun wulaƙanta baffana da yan uwana. Sun yanka mana sadaki na rashin hankali da rashin neman albarka, tare da wasu manyan ɗabi'u na neman magana da son ƙure mutum, wanda ba sai an fito fili an nuna mana cewa raina na aka yi ba. Da na ce a rage yayi yawa, aka maido min da kayana gaba ɗaya. Don haka na karɓa maka aure na mutunci diyar amini na MT Liman, wanda ba sai na tsaya ina yi maka bayaninsa da matsayinsa aurena ba. Sai dai Sakina yarinya ce ƙarama da nake fatan ka yi mata riko na ƙanwarka kuma matarka. Na san na isa da kai Abdulhakim, shi yasa na yi hakan ba tare da shawara da kai ba. Na san har kullum kai mai biyayya ne akan umarni na. Na san ba za ka watsa min ƙasa a ido ba, ba za ka kirke diyar MT Liman da mutunci ko da bana a raye ba." Wata irin zufa ce take towa Abdulhakim daga goshinsa har zuwa yatsun ƙafa. Ya ɗago a firgice ya dubi mahaifin nasa. Hankalinsa a kwance yake maganarsa, idanuwansa sun kankance cikin tashin hankali. Cikin firgici da sarƙewar murya ya ce, "Amma Daddy ai," sai kuma ya kasa ƙarasawa don harshensa ya kasa daidaituwa. Ya ce, "Ai me, faɗi ra'ayinka mana, na baka dama." Ya ce, "Ai an daina irin wannan auren yanzu. Daddy, ban san ta ba, ita ma bata san ni ba. Baka sani ba ko akwai wanda take so, ni ma kuma da wadda nake so. Duk da cewa na haƙura da Farida."
Amma Daddy, I'm sorry, ban san ya zan yi da wannan auren da ka karɓa min ba. Daddy da Hajiya suka yi murmushi. Hajiya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, Abdulhakim, Sakina yarinya ce karama, bata san komai ba sai abin da ka sanar da ita. Ka zauna lafiya da matarka, yarinya ce amma tana da girman kashi da girman gabbai. Abin da nake so ka yarda da shi shine daɗinka ba zai ɗauko maka mummunan abu ko kuma abin da ya san ba zai amfane ka ba." Sai juya kai yake yi kamar yayi ihu, amma babu dama. Ga yadda ya gama fahimtar Daddy, ba zai taɓa sauraron uzurinsa ba. Ko wace ce yarinyar, ta ruguza masa tsarin rayuwar da ya riga ya tsara wa kansa. Gashi suna ta ambaton wai yarinya ce. To yarinya kamar yaya? Amsar da bai samu ba kenan har suka fito daga falon daɗin sa shi da Abdallah. Daddy da Hajiya na ta sanya musu albarka. Abdullah sarkin zolaya, suna shiga ɗaki ya juya ya kama hannunsa ya ce, "Oya ango, mu je na raka ka ɗakin amarya." Wata muguwar harara ya zabga masa. Ya ja bakinsa ya ɓame da makulli yana dariya ƙasa-ƙasa. Ya zauna gefen gadonsa ya kama kai ya dafe duka hannuwansa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Jijiyoyin kansa duka sun fito raɗa-raɗa. Wannan shine alamun ɓacin ran Abdulhakim, amma ba kuka ba. Cikin ransa yake cewa, gidan da na kwashe shekaru 3 ina zanensa, na kwashe shekaru 3 ina gininsa, shi aka saka matar da ban ce ina so ba, ban san kalar ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba. Har zuwa wayewar gari barci bai ga idan Abdulhakim ba, tun Abdullah yana rarrashi yana masa magiya akan su je ya raka shi wajen amarya, har ya koma yana masa barazanar zai gaya wa Daddy. Nuna masa hanya ya ce, "Have your way out, Allah ya baka nasara." Abdullah ya ce, "To me kake nufi? Ka bar 'yar mutane ta kwanta ita kaɗai kenan? Wallahi ka ji tsoron Allah." Ya ce, "Ko me ya same ta, ai ita ce ta jiyo, tunda ta ce ta ji ta gani auren mijin da bata san ko wane ne ba." Washe gari ya tattara ya koma bakin aikinsa, ko Daddy ma bai sani ba. Sai Sallahu ya bar masa a rubuce cewa ya koma Lagos, ana kiransa a ofis da gaggawa. Daddyn bai kawo komai a ransa ba, don a zatonsa Abdulhakim ya haƙura ya karɓi auren da ya yi masa da hannu biyu. Ni ko a ɓangare na, tashin mu kenan da safe bayan komawa barcin asubahi, aka danna ƙararrawa misalin ƙarfe 8 na safe. Inna Ladiyo na ta barci, don haka na nufi ƙofar na buɗe, na zo na tsugunna har ƙasa ina gaishe su. Hajiya da Daddy ne da kansu. Ta ɗaura hannunta a kaina ta ce, "Kin kwana lafiya, Sakina? Yaya bakunta? Ina innar?" Ladiyo ta fito tana cewa, "Gani nan, barci ne ya sace ni daga lazumi." Suka gaisa sosai. Daddy ya tambaye ni ko ina da matsala, na ce masa babu. Sannan suka tafi. Mai aikin Hajiya ta kawo mana karin kumallo. Haka muka yi zaman mu lafiya ni da Inna Ladiyo. Mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu zauna a mai kyau, kuma mu ɗaura mai kyau. Babu abin da ya dame mu. Har satin da Abba ya ɗibar ma Inna Ladiyo ya wuce. Hajiya Laila da kanta ta roƙi Abbana da ya ƙyale Inna Ladiyo mu zauna tare idan har ba wani uzuri ne a kanta ba. Tunda Abdulhakim ba mazauni ba ne, sai ƙarshen sati yake zuwa gida. Ƙarshen wannan satin ko garin bai zo ba. Ya sanar da Daddy cewa ba zai samu damar zuwa wannan satin ba saboda an tura shi surveying ginin wani titi da suke yi a Akwa Ibom. Alhalin a zahiri ba gaskiya ba ne. Kawai yana guje wa Sakinar ne da har yau bai san wace ce ita ba, kuma baya buƙatar ya sani. Ni ko nutsuwar zuciya da sauyin muhallin da na samu ya haifar min da murmurewa cikin 'yan kwanaki kalilan. Babu aikin mami na sassafe, babu fargabar jibgarta da kuma rankwashinta. Ban damu ba, wai dan har yau ban ga angon nawa ba. Ni a waje na ma gara hakan. Sai dai makaranta da bana zuwa shine abin da ke damuna. Zuwa lokacin na saba da Daddy saboda yadda yake jana a jiki tare da nuna kulawarsa gare ni. Duk bayan kwanaki 2 ko 3 yana shigowa ya ga lafiyata. Don haka yau Litinin da ya shigo cikin shirin ofis da hularsa ta alƙalai a kansa, bayan mun gaisa sai na ja baki na ne shiru. Ya ce, "Yaya dai Sakina, na ga bakin nan yana ta motsi." Na sun koyar da kai na ce, "Daddy, ina so na koma makaranta." Ya ce, "Wacce kike zuwa?" Na ce, "Alamin International." Ya ce, "To shikenan, bari zan yi waya da Abdulhakim, idan ba zai samu zuwa wannan satin ba sai Abdullah ya mai da ke." Na ce, "To shikenan Daddy, na gode." Ya yi murmushi. Ya ce, "Babu godiya tsakanin mu Sakina, ni babanki ne, kin ji?" Na gyaɗa masa kai. Daddy yana ofis ya kira Abdulhakim a waya, ya yi ƙasa da murya yana gayar da Daddyn. Ya amsa ya ce, "Yaya Abdulhakim, za ka samu zuwa gida wannan satin kuwa?" Don kada Daddyn ya ɗago shi akan ƙin zuwa gida da yake yi ya ce, "Zan zo insha Allah." Ya ce, "To shikenan, Allah ya yi maka albarka." Ƙarshen satin kuwa ya tattaro ya nufo Abuja. Wannan satin ya riga Abdallah sauka, wanda bai iso ba sai yamma lilis. Tunda ya zo yana tare da Hajiya suna zancen tsarin filinta da za a soma gini. Ta bar zancen ginin ta dube shi sosai ta ce, "Abdulhakim." Ya ɗago ido ya dube ta ba tare da ya amsa ba. Ta ce, "Fi sabilillahi, me kake nufi da aurenka? Ina lura da kai har yau baka je inda matarka take ba. Ba fakar ya aka ajiye maka ba, dan mutum ne mai kima da daraja.
Idan har kana so mu shirya, to a yau nake so ka tattara komai naka ka koma gidanka. Kada ka bari Daddy ya san halin da kake ciki, ransa ba zai yi daɗi ba. Haka ya taso ya fito, duk jikinsa babu ƙwari. Kuma ba ransa ne ya ɓaci ba, kawai yarinyar ce baya so. A ganinsa ya isa a ce ya yi wa kansa zaɓin abokiyar rayuwa, tunda dai Daddy bai fi shi idan ganin mata ba. Ba kowace mace ce ke da abubuwan da yake so a ɗiya mace ba sai Farida. Nan ya so tattara dukkan wani abu da ya san mallakinsa ne daga ɗakinsa da Abdallah, yana sanyawa katuwar jaka. Ya kammala ya kira Sadi mai wankin Hajiya, ya soma ɗiba yana kaiwa gidansa. Bayan ya bashi makullin ɗakin da zai sanya su. Ladiyo tana ɗakin da ya zama na barcinta, ni kaɗai ce a falo a kishin gida three seater cikin doguwar riga ƙirar Bahrain baka wuluk da remote a hannuna, ina kallon yadda sojojin Amurka ke ragargaza 'yan uwa musulmin Palestine da tankokin yaƙi. Hawaye shaɓe-shaɓe a idanuna don tausayi. Wata sassanyar murya mara amo wadda ke ɗauke da rashin kuzari ta yi sallama a falon. Mamallakin gidan ne ya bayyana a zahiri yau a gabana, ba sai an gaya min ba. Kallo ɗaya na yi masa na gane shi ne ɗan alƙali Khalil Ribado kuma mijina saboda tsabar kamanninsu. Abdulhakim ya daɗe a tsaye, hannunsa zube a cikin aljihun rigarsa, yana nazarin yarinyar da aka kira Sakina kuma matarsa. Kallo na rahama da salama yake mata, wanda bai san yaushe ƙwayar idanuwansa ta rikide tana yin hakan ba. A zahiri kuka take tana kallon talabijin, amma bai taɓa ganin wadda hawa ya yi wa kyau irin wannan yarinyar ba. Duk wani kulle fushi da bacin rai da ke cikin zuciyarsa sai ya ji yana bacewa. Ya ci gaba da kallon ta kallo na rahama cikin daƙiƙun da ba za su gaza 5 ba, kafin ya yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa ƙayataccen falon ƙawanya. Da bayan hannu nake share hawayen kamun in sako da gwiwoyi na ƙasa ina gaishe shi. Alama ya yi min da in koma in zauna bisa kujera. Allah mai juya al'amura. A take Abdulhakim ya ji duk duniya babu abin da yake so irin Sakina. "Ke kaɗai ce a gidan?" Ya tambaya cikin kallo na. Girgiza masa kai na yi alamar a'a, ba ni kaɗai ba ce. "Kukan me kike yi?" Ya sake tambaya ta. Da ɗan yatsa na nuna masa talabijin, suna ta harbin musulmi ne. Ya kai ganinsa ga tashar CNN ya yi murmushi ya ce, "Ni a gani na addu'a ya kamata ki yi musu, ba wai kuka ba." Na sake share hawayen ba tare da na yi magana ba. Ya ce, "Kin san ni?" Ya tambaye ni yana nuna kansa da ɗan yatsansa. Gyaɗa masa kai ne alamar eh, na san ka. Murmushi ya ce, "Kin san ni kenan, Sakina?" Na ce eh. Ya ce, "Ya suna na?" Wannan karan girgiza kai na yi, wato ban sani ba. Ashe mace tana manta sunan mijinta. Ya tambaya yana kallanta. Ba mantawa na yi ba, ban sani ba ne. Murmushi ya ce, "To daga yau idan kin gani na zo gidanki, suna na mijin Sakina." Da sauri na ɗago na dube shi. "Mijin Sakina kuma?" Na tambaye shi cikin sigar tambaya. Ya ce, "Eh mana, mijin Sakina." Ya maimaita cikin tabbatarwa ɗauke da siririn murmushi bisa siraran laɓansa. Ni ma sai na yi murmushin na ce, "Wannan ba suna ba ne." Ya ce, "Idan ba suna ba ne to menene?" Na ce, "Inkiya ce." Ya ce, "Ashe kina da wayo. Sahajiya suke cewa Sakina yarinya ce." Murmushi na yi na ce, "Ni ba yarinya ba ce, don ina da ƙannai nama Nadiya, Ilyas, Nazir da Abba, duka na girme su." Dariya ya yi wadda ta fito da wasu fararen jerarrun haƙoransa kamar kankara ya ce, "Ina ma ni ne ke Sakina? Ni kan ba ni da ƙanne." Na ce, "Kai kaɗai ne a gidanku?" Ya ce, "Ni kaɗai ne Sakina." Na ce, "To ba gani ba an kawo ni gidanku. Sai in zame maka ƙanwa kawai." Dariya ya yi sosai kafin ya ce, "I like you girl, zo mu ƙulla abota." Fuskata na rufe da tafukan hannuwa na ganin ya miƙo min hannunsa wanda ke ɗaure da wani irin sakalallen agogo. Ganin na rufe ido na ƙi miƙa masa hannun, sai ya taso ya iso har gabana, ya kai hannunsa ya buɗe tafukan hannun da na rufe fuska da su, na kuwa ƙyalƙyale da dariya. Ya ce, "Kin ce fa ni yayanki ne, dan me zaki ji kunyata?" Dariya ce ta kama ni, na ci gaba da ƙyalƙyalawa sosai. Bai katse ni ba sai da na gama, yana murmushi ya ce, "Wani ya taɓa gaya miki cewa kina da kyau, Sakina?" Kamun ce komai ya miƙo min ɗan yatsansa na miƙa nawa, muka sarƙe su ya ce, "Friends." Na gyaɗa kai cikin murmushi. Daidai lokacin ne kuma Inna Ladiyo ta fito daga ɗaki, ta ga mutum durƙushe a gaban Sakinar ta ya kama hannunta ya ci kwikwi, ta saki salati mai razanarwa ta ce, "Wane ne kai?" Miƙewa yana dariya ya rusuna yana gaishe ta, amma bata amsa ba, tambayarsa ta sake yi. "Wane ne kai na ce?" Sun koyar da kai yayi kafin a hankali ya ce, "Abdulhakim." Ta ce, "Ba sunanka na tambaya ba, cewa na yi wane ne kai, ko kuma dan kana Abdulhakim sai ka shigo gidan matar aure ka caci hannayenta?" Dariya ya sake yi sosai kafin ya yi magana na yi hanzarin cewa, "Inna, shi ne fa mijin Sakina." Baki ya kama yana mamaki ya ce da Inna, "To kin ji, Sakina ta hutashe ni." Kunya ce ta kama Inna, ta juya tana cewa, "Awo, mai gidan ne ashe. Ai ni fushi nake da kai tunda na zo gidan nan yau sati 4 kenan baka kawo min kuɗin cefane ba."
Ya ce, "Ki min uzuri inna, bana nan ne, ina wajen aiki, amma tun da gani na dawo, ce fa ne sai kin ce ya ishe ki." Ta koma ɗaki bata ƙara yin magana ba. Aka danna ƙararrawa, ya isa ga ƙofar ya buɗe. Hajiya Laila da Abdullah ne suka bayyana a falon. Ta kalli kowannen mu sannan ta yi murmushi cikin jin daɗin ganin fuskar Abdulhakim da walwala. Ta ce, "Sakina, yau ga mai gida ya zo, babu sauran damuwa ko?" Na yi murmushi amma ban yi magana ba. Shi kuma Abdullah sai ya tuntsire da dariya ganin yar kwailar matar Abdulhakim. Don haka Hajiya tana ba da baya, Abdulhakim ya harare shi ya ce, "Uban me kake yi wa dariya?" Bai ba shi amsa ba ya ce, "Sakina, baki san ni ba ko?" Na yi murmushi. Ya ce, "Laifin angonki ne da bai gabatar da ni ba. Suna na Abdullah Ribado." Na ce, "Sanda zuwa Abdullah." Ya ce, "Ke ma sanninki da zuwa cikin family ɗinmu. Ga Abdulhakim nan, shine angonki. Yana ba da haƙurin rashin ganinsa tun lokacin da aka kawo ki. Wannan ya faru ne a dalilin ayyukan da suka sha gabansa. Abdulhakim mai kirki ne Sakina, ki saki jikinki, cikin gidan aurenki kike, ai kina son sa ko?" Ya faɗa cikin ɗaga gira. Fuskata na rufe da hular da ke jikin rigata kafin in falfala da gudu in yi ɗaki. Ina jiyo dariyarsu da hirarrakinsu har aka yi kiran sallar magariba suka fita. Karfe 9 na dare na fito falo saboda in ci gaba da kallon yaƙin Larabawan da nake son gani. Mijin Sakina na gani akan dining yana cin abinci, ya ce, "Kawo min ruwa Sakina." Na nufi kicin inda firij yake. Uche kukun gidan ne yake wanke-wanken kwanukan da aka yi amfani da su. Ya na yana gaishe ni kamar kullum inda muka haɗa a cikin kicin ɗin. Na ɗauko robar ruwa da lemo da kofi na ɗora a ƙaramin faranti na kawo mijin Sakina. Murmushi ya yi ya nuna min kujera kusa da shi ya ce in zauna. Na zauna ina cewa, "Ina Abdullah?" Ya yi murmushi ya ce, "Shi gauro ne, yana can ɗakin gauraye yana cin nasa abincin." Na ce, "Shi ba a yi masa aure ba?" Ya yi dariya. Ga dukkan alamu Abdulhakim gwanin dariya ne, abin dariya bai da wuya a wajensa, ko kuma yarintar amaryar tasa ce ke bashi dariya da sanya shi nishaɗi, Allahu alam. A yadda ya fahimta bata san menene mijin ba baya ga abokin hira, kuma yana jin daɗin hakan. Gaskiyar hajiyarsa ne, Sakina yarinya ce ɗanya sharp, bata san komai ba sai abin da zai koyar da ita. Ya ce shi ba a yi masa aure ba Sakina, saboda yarinyar da yake so ya aura ba ta son sa. Na ce, "To ba sai ya rabu da ita ya nemo wata ba?" Ya yi murmushi ya ce, "Gane min hanya dai matas. Ni ma akwai wata wadda nake so mai kyau, sunanta Farida, amma iyayenta ba sa so na saboda ni ba miloniya ba ne. Da na haƙura ba gashi Allah ya bani Sakina ba wadda ta fi Farida kyau da komai." Na dube shi sosai na ce, "Ba wanda ya taɓa gaya min cewa ina da kyau, sai na ɗauka ni bani da kyau irin na Safina." Ya yi murmushi ya ce, "Wace ce kuma Safina?" Na ce, "Safina yayata ce." Ya ce, "Kin fi Sakina kyau Sakina, duk da ban ganta ba. Dan dai ita babba ce, ta san yadda za ta gyara kanta. Ke ma idan kika girma za ki ƙara kyau fiye da wannan da kike da shi, kin ji?" Ya ɗebo abinci a cokali ya ce, "Buɗe bakin matar Abdulhakim." Na buɗe cikin murmushi, ya saka min na tauna. Ya limshe ido yana kallon taunar matarsa very gentle. Yana kallon labbanta tare da dimple ɗin da ke lotsawa a yayin taunarta. Ga uban gashi cunkus dunkule cikin tafkeken ribbon na Larabawan usuli. Wani al'amari ne ya soma zarya a cikin wasu sassa na jikinsa wanda bai taɓa ji a rayuwarsa ba. To amma ya yi alkawarin rainon Sakina ne har sai ta zama mutum kamin ya mai da ita cikakkiyar matar aure. Ya ce, "Sakina, kin iya girki?" Na ɗaga kai na ce, "Amma mami ta ce jagwalgwalo nake yi. Ke kika yi wannan girkin?" Na ce masa, "A'a, ba ni ba ce. Wancan ƙabilan da Hajiya ta kawo ne." Ya ce, "Okay, daga yau idan zan zo zan yi miki waya in gaya miki ki yi min irin jagwalgwalon da kike yi. Dan ni gaskiya shi nake so, ba na son na wuce. Kina ji na ko?" Ɗaga masa kai na yi. Ya ce, "Kin ga da kamin ki zo Hajiya ce take yi min da kanta, sai dai ki dinga yi a hankali kada ki ƙone. Ki daina kallon faɗan Larabawa tunda kuka suke saka ki." Na girgiza kai na ce, "Ai Abba ya gaya min mamana tana can, shi yasa nake son su." Ya dube ni sosai ya ce, "Wace ƙasa ya ce miki?" Na ce, "A Libya." Ya ce, "Ɗazu na yi ta tunani akan jinsin da matar Abdulhakim ta fito, ashe Sakina ta babban tsatso ne. Na ƙara girmama ki, na kuma ƙara girmama zaɓen babana, haka kuma na ƙara son sa. Na kuma yi nadamar wautar da na so na yi a baya. Sakina, na yi alƙawarin wata rana zan kai ki Libya idan mun samu adireshi a wurin Abba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so Larabawa saboda abu uku. Na ɗaya, ni Balarabe ne. Na biyu, Alƙur'ani Balarabe ne. Na uku kuma harshen 'yan aljanna shine Larabci." Ban san sanda na kamo hannunsa ba ina murmushi kamun hawaye su ballo su murgino fuskata. Babu wanda ya taɓa gaya min kalaman da suka faranta min a duniya irin waɗannan bayan Abbana. Ya kai hannu ya share min ya ce, "Kada ki yi kuka kin ji, ba na son hawayenki. Tukuicin da nake so ki yi min idan na kai ki Libya shine ki tsaya ki yi karatu, ki bani sakamakon da zan yi alfahari da ke.
Ɗazu Daddy ya yi min zancen makarantarki, don haka zan kai Monday a nan dan na kai ki, kinji? Sai dai ina so ki kula da kanki, Sakina. Ki sani da da yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzu ke babba ce tunda kina da aure, babu ruwanki da ƙawaye barkatai. Ki mai da hankali kawai akan abin da ya kai ki. Ki kawo min kyakkyawan sakamakon da zan ji daɗi. Kina ji na, matar Abdul? Na ce, "Ina ji, mijin Sakina, kuma na yi alkawari zan yi abin da kace." Ya shafa gashin kaina ya ce, "Na gode, kin ji?" Har ɗaki na ya raka ni. Ladiyo tuni ta yi barci a ɗakin ta, sai da ya ga kwanciya ta ya ja lallausan bargo ya rufe ni. Ya kashe lantarki ya bar min na gefen gado mai sauƙin haske. Yayi kamar zai sumbaci goshi na ko kuma me ya tuna, sai ya fasa. Yayi min murmushi ya ce, "Good night." Ni ma murmushin na mayar masa mai nuna jin daɗi da kulawarsa. Da baya da baya ya fita daga ɗakin ya maido ƙofar ya rufe. Na lumshe ido, barci mai daɗi ya fasge ni cike da mafarkai masu daɗi. Duk rabi akan Abdulhakim ne dan ya kirayi kansa da mijin Sakina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a